Alaramma, muna da tsokaci.
To.
Ka san yanzu wato 'ya'ya sun kasa, ubanninsu sun fara yin magana. Na ga Kwatakwalo Arnan Togo, shi ma ya hito ya ɗan yi bayani. Kwatakwalo Arnan Togo, baban Turjin Masallaci, ya ga ɗan bai iyawa, ya hito ya yi magana. Ka san da shi da malamin batsa, shi ma cikin 'ya'yan da suke zuwa, ka san akwai ɗan malamin batsa. Gandun ƙarya cikin wannan sadda su Turjin Masallaci suke zuwa. To akwai haɗa ɗan shi malamin batsa Gandun ƙarya. To za ka ga duk ubannin sun hito, sun ga 'ya'yan ba zai ba. Shi Kwatakwalo na Arnan Togo, tun da nake duniya ban taɓa ganin mana basira kamar shi ba. Ka san dalili? Ya yi shekara 50 Kano, amma yanzu haka bai iya jimla guda ɗaya lahiyayya ta Hausa. Da na ga bidiyon shi na hi minti 2, wallahi ban gane ni yake maraddi ba. Tsakanina da Allah, sai da na tattara hankali na. Hausa ma da zai faɗi magana ka gane. Duk wanda ya yi shekara 50 Kano ya gaza yin Hausa, to ka tabbata ƙarshen rashin basira ya ƙare a nan.
Gaskiya ne.
Kwatakwalo Arnan Togo, ka san duk wani sharrin da zaka ga an kulla ma wani malami a Kano, Bilal Azimi, da wannan bakon hauren ake kulla shi. Ba wani abu da za a kulla in dai na sharri ne, in ya zama bai ciki, to wallahi bai yiwa shi sharrin. Saboda shi ya san kan sharri, ya san ya za a kulla sharri a haɗa mutum da gwamnati. Wata ƙwallo Arnan Togo, billahi ya tsufa amma ya kasa bari sharri.
Zuwa da abinci.
Allah ya kawo mu lokaci. Wai dan a shawo, wai yau shine zai hidda ka a musulunci. Dan Allah, dan Allah, ka taɓa ganin irin wannan? Kwatakwalo Arnan Togo. To ka san mu Najeriya muna maraba da kowa, ba mu kuma gorantawa kowa. Matuƙar za ka zo kai zaman lafiya, to muna maraba da kai daga duk inda kake.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ina maka albishir, matuƙar za ka ci gaba da wannan ƙulla sharri, kai Kwatakwalo, Bilal Azimi za mu yi immigration bayani a fidda ka, mai da ka can Togo inda ka hito. Dan a Togo ma kai bara gurbi ne, saboda ai akwai mutanen kirki na ƙwarai da muke tare da su a Togo, suna ma kiran waya, su Abdulkadir.
Kwarai kuwa.
Suna Togo, mutanen kirki ne. To ko can ya kamata a bincika aji wai mi yayi Togo nan ta ƙi komuwa.
Kwarai kuwa, gaskiya ne.
Ina ga can ma sharrin ya ta yi aka gaji da shi. Wata kwalo Arnan Togo, akwai maganganunka na ɓatanci ga manzon Allah, ka ja bakinka. In ba haka ba wallahi za mu hiddo su.
Tabbas.
Dan kai ne kai bayani, bidiyon ka yana nan, wanda kai bayanin cewa wai manzon Allah yana cire wandon jikokin shi yana tsotsar gaban shi. Kai wannan bayanin yana nan yanzu haka.
Yayi wannan. Tabbas.
Wallahi in ka sake muka yi ma wannan tone tonen, ko shehin kwarkwata wallahi sai ya hika farin jini garin nan.
Gaskiya ne.
Billahi zai kai shehin kwarkwata bakin jini. Da haka ka kama kanka. Tun da kuka ga kun sa 'ya'yan zamani sun kasa yi, to duk wani tsoho shawarar da za a bashi shine ya yi ƙoƙari ya kama girman shi, domin akwai mamaki kai yanzu baka jin kunya ka buɗe baki ka ce wai hadisan nan wahayi ne. Ina ga asalin hadisan nan ke baka sani ba, ko kuma ka sani ka manta, ko kuma ka san jahilai ka tara, bari ka ɗauki hankalinsu.
Ya sani.
To bari mu ɗauko asalin wai yaya aka yi ma aka ƙirƙiri waɗannan hadisan, ya aka yi suka faru.
Gaskiya ne.
Ba mu Tanwirul Hawaliki, alramma, ba mu Tanwirul Hawaliki, wai aje ya aka yi ma aka ƙirƙiri waɗannan hadisan.
Gaskiya ne.
Ga Tanwirul Hawaliki ya fito ƙarara. To a cikin Tanwirul Hawaliki, diba shafi na 66 a cikin fa'idatu thalisa, abin da ya faru ga gan shi na alaramma.
Tanwirul Hawali.
Tanwirul Hawaliki a cikin fa'idatu salisa. Na farko, shi Muwaɗɗa Malik, wanda shine farkon da ya rubuta wani littafi wanda yanzu ake amfani da shi, shine Muwaɗɗa, shine farkon da aka fara rubutawa. To shi wa kakkamanta, sadda ya rasu shi Imamu Malik, bayan hijira ne da shekara 179. Rasuwar shi kenan 179. To sai haihuwar shi, shi kuma an haihe shi bayan Annabi ya rasu da shekara nawa? Da shekara 82. Ko shekara 20 kawai ya yi ilimi, kaga magana ake sama da shekara 100 kenan da rasuwar Annabi aka haife shi, ko sahabi bai sani ba.
Ƙwarai kuwa.
To bari ka ji abin da aka faɗa a nan cikin Tanwirul Hawalik, yadda magana take a ramma. Sai suka ce almuwadda, shi Muwadda ɗin nan, huwa al-aslul awwal, shine farkon littafi wanda aka fara yi. Wa kitabul Bukhari, shi kuma littafin Bukhari, huwa al-aslu thani, shine tushe na biyu. Wato Muwadda aka yi, aka fara yi, daga nan sai mi?
Sai Bukhari.
Daga nan sai Bukhari. Suka ce wa alaihim albuniyal jami'a, Ya ce wa alaihi ma, a kansu ne buniyal jami' aka gina duk wani littafi na duniya. In dai littafi ne a liƙa shi da addini, aka ce to bayan ƙirƙirar Muwaɗɗa da Bukhari ne, shine wa alaihi ma buniyal jami'. Ka Muslim wa Turmuzi, kamar irin su Muslim da Turmuzi an ƙirƙire su ne wato a jikin su Bukhari da wannan Muwaɗɗa ɗin. Suka ce anna Malikan, lalle shi Malik, rawa mi'ata alfi hadisin, wato da ya tashi ruwaito hadisai sai da ya ruwaito hadisi 100,000. Ga fa rubuta a cikin Tanwirul Hawalik. Da ya ruwaito a wato hadisi 100,000, jama'a minhu fil Muwatta 10,000, wato sai ya zudda 90,000, ya rubuta 10,000 a cikin littafi. Ka tuna fa, duk wanda ya zudda ɗin nan a jikin shi akwai ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba annabi ya kai mawa ya ce di baka ga wannan magana kace ko ba taka bace, a'a, guda 100,000 ya ruwaito, ya zubar da 90,000 kawai, ya ɗauki 10,000. Su 10,000 su ya rubuta a cikin littafin shi. Sai aka ce duk da ya rubuta su ya hidda wannan 90,000, falam ya zal yanzuru fihi, bai gushe ba yana dibawa cikin littafin, ya diba, ya diba, ya tunani, ya tunani, fi kulli sana wa yasqudu minhu, cikin kowace shekara in ya diba sai ya tattara wasu, sai ya fidda daga cikin littafin. Kaji yasqudu aka yi amfani da shi, sai ya zudda su.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce wa'annan ma bai yarda da su ba. Da haka ya ci gaba yana zuddawa, bayan ya rubuta kenan, yana zuddawa, yana zuddawa, sai da ya zudda guda 9,500, ya rage sauran 500 kaɗai, su ne yanzu a cikin Muwaɗɗa ɗin. To yanzu wahayin ne za a diba a zudda wani? Kai jama'a, hadisi yanzu shi zai zama wahayi? Ku duba fa yadda aka yi tsarin. To ya aka cikin ayoyin Qur'ani kuma ba taɓa zudda ko ɗaya ba?
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata ku gane da masu hankali kuke maganan nan. Ga wata Tanwirul Hawaliki, yanzu nan ka je kasuwa zaka samu shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ya bayani ya ce shi Muwaɗɗa da ya fara rubuta littafi a duniya, Imamu Malik, hadisi 100,000 ya ruwaito, ya zudda 90,000, ya rubuta guda 10,000. Cikin 10 ma yana ta diba, yana ta duba, sai da ya zudda 9,500, ya ƙyale sauran 500 kawai a cikin littafinsa. Sai aka ce wa alaihi ma buniyal jami'a, wato daga cikin waɗanda aka zuddan ne sauran littattafai suka riƙa ebo wannan da ya zudda ana sawa. Ai shi yasa ka ji wani malami ya ce littattafan bola ne. He da Imamu Malik ya zudda su, shine su kuma waɗannan suka riƙa tsintowa suna ingantawa. Kai, da mu san wannan abu ba, Allah Da an more mana.
Wallahi.
Kaga yanzu renin wayo ne ka zo ka ce mana wahayi ne. Shi wa ga wanda ya cinto wannan abu an ce kuma da ya cinto ya zudda saura. To yau ya aka yi wai maganar nan kuka juye ta kuka ce kuma wahayi ne? Alarma.
Dan neman masu gidan zama.
Kawai tsaba a zama musu gindin zama ne fa. Amma kuma ga wanda ya fara abin, shi ya fara rubuta littafi duniya, ya kamata ya zama shi za a saurara ai.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne annabi ya rasu da shekara 82 aka haife shi, saboda haka duk da bai ga sahabi ba, to ya kamata dai ku saurare shi dolen ku. To shi ya ce cinto waye ya cinto, ya ruwaito hadisi 100,000, ya zudda dubu 90 tun harko kahin ya rubuta, ya rubuta 10,000.
90.
A 10,000n da ya rubuta ma ya ci gaba da zuddawa, sai da ya zudda 9,500, ya rage sauran 500 kawai, su ne ake gani a cikin littafin shi. Sai ya ce kuma sai aka ce to daga cikin waɗanda aka zudda ne sauran kuma suka je suka tsinto. Kai, yanzu a duniya inda gaske maganar manzon Allah ce, wani ɗan adam a duniya ya isa ya ɗauki maganar manzon Allah ya zudda ta?
Bai yiwa.
Yo, ko wurin makaryaci aka ga gaskiya. Yanzu ga Qur'ani, yanzu dan wani ya zo ya ce qul huwallahu ahad, ko da shi mashayin giya ne, sai a yada qul huwallahu?
Bai yiwa.
Wace ake ai wajen marwaita, to marwaita sai su shahi magana. Shi wa mutum in ya laihi, shi laihin shi kadai ya shafa. Yanzu Qur'ani, duk wanda ya karanta ayar Qur'ani, ba ruwan kowa da laihin shi, ayar tana nan da take, shi laihi shi yayi shi.
Gaskiya ne.
Eh? Sai ka ce mana ai wajen waɗanda aka ruwaito ne aka shakku kansu, he ai magana, he ai shakka kuma kan magana manzo Allah inda da gaske tashi ce. Eh? Kuma alramma, wato kada ka yi mamaki dan ka ji wai mai ƙarya suna ya zo ya maka sharri ko ya maka ƙarya. Yana ɗaya daga cikin tushen aƙida su, shi su yin ƙarya wurin masu ƙarya suna ya halatta.
Gaskiya, aikinsa ne.
Eh, halak ne su a yi ƙarya, ƙarya ba Ita ta halatta a wurinsu, suna zuwa kawai su zanna su shirya ya kajunansu su kanta da ƙarya.
Ƙwarai ko.
Ta halatta a wurinsu. Bari in kawo muku dalili, kar ku ce haka kawai na faɗi magana. Akwai dattijo kwanan nan wanda ya min ƙazahi, na ce mashi na ce na yahe mashi. Kun san da shi aiko?
Ƙwarai ko.
Wani dattijo da ya min ƙazahi, na ce na yahe mashi. To ba wai tada magana zan yi ba, in aka yahe abu ba a tadawa, amma tashin magana ne. Shi ma dattijon ya hito da aka bata mashi shirye, yayi bayani, ya ce suna tsayawa su yi ƙarya kawai don su samu kuɗi a ƙungiyarsu. Bari a kunna muku ku ji bayanin da ya can da ta haɗo su ya kajunansu.
Kana ina aka samu mai ƙarya don a samu kuɗi? Kana ina? Ni an sami in yi ƙarya don a samu kuɗi, ba san kai ba, kuma ni ƙarya. Allah, shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi na nan da rai ne, shi ya sami ni ƙarya. Ni musibar su na dattawa shi na saka gana iya kaina. Bala'in su wurin kuɗi wallahi ba su gani. Ni an ka ce in hau bari masallacin Juma'a na ɗaya in ce Alhaji wani ya ba da 100,000, lokacin 100,000 na masu kuɗi na hawa. An ka ce in ce Alhaji wani ya ba da 100,000, an ka ce in ci mai albasa, wallahi bai garin ga yana sun biya. An ka ce in yi ƙarya musa mun bari. Ni ce Alhaji ɗan malam bai garin ga yana sun biya, ce ni ce hau ka sai na ce jama'a Alhaji wani ya ba da 100,000, Allahu akbar, ba san kare ta nawa gaba. Malam na nan da rai, mutum kotu da kai mai kuɗin da nuwa ƙarya musu mambari yana nan da rai, shari'a ba ta da sauƙi. Mai kuɗin Allah su ina jina ya dawo da makka, ce kai an ci ma albasa, ya ce ko wallahi wanda ya ci da shi ta kala kai ma da lalaji kuwa bai ba 100,000 bai ko nan yana nan da rai ne ko bakka ga cikin gashin ta kai buranu to ka jiya. Wanda musulunci na aka ci amana aka zaɓata ana kashe igala ne fa. Sannan ba mu san kai ba, mu ganin muka zo addini na aka ashe cuwa-cuwa da aka yi. Wanda shi ko mai kuɗi ya lallaɓo wuri na ya ce don Allah ce ka ce na ba da 100,000. Wallahi har yanzu bai bashe su ba. Ƙarya ɗaya ta. Ba ku ce kuna yawa ba, wacce yana ya gari nan. Malam kana nan da ranka kana shi na. Mai kuɗin nan na nan da rai shi ni wadan gidan shugaba nake fa na izala. Ina zuwa mitin tun su da attaro na mitin. Kana ji da kyau? Sun tutukun gangebe na mitin gidan ga. Tun su Aliyu Ladda na mitin gidan ga. Tun su Malam Aban na mitin gidan ga. Wane ne ya isa jayayya da ni da abin da ni sani? Ko kuna sabbin musuluncin izala kuna mutane hauka da hauragiya. In ka gani ya ku ƙungiya lauyoyin malam ku yi ƙara ta in kuro mai kuɗin an yi haka ko ba a yi ba.
To, wannan ishara ce zuwa ga cewa ku ‘yan uwa masu bin Alkurani, ko kun ga masu ƙarya suna sun mako sharri ko sun mako ƙazahi, to su wurin su yin ƙarya da sharri ya halatta. Saboda haka kar ku damu, mu ci gaba da yin abin da ke gaban mu, su ci gaba da yin sharri, mu kuma mu ci gaba da yin alkhairi.
Ƙwarai ko. Kowa girbi.
Saboda haka yanzu baba Allah saka mashi da alkhairi ya fargar da mu cewa a wannan ƙungiya a yi ƙarya ba wani abu ba ne su. Saboda haka kenan mu yanzu dan an mana sharri ko an mana ƙarya ko an mana ƙazahi, kowa ma da ka sani sun hidda shi dama daga cikin addinin nan. Su yanzu a wurin su ka'ida duk ɗan ɗariƙa kahuri ne, ɗan shi'a kahuri ne, mu masu bin Alƙur'ani kahure ne. Su ma kuma ya kajunan su na Jos sun kafirta na Kaduna, na Kaduna sun kafirta na Jos. Saboda haka su a wurin su sun kafirta kowa har junan su. To yanzu sai kai zanne wannan ne kake jira ya anshi musuluncin ka? Wai shi wannan abun nan kwatakwalo arnan Togo ce ake ai waɗannan kafirai ne, sun riga sun kafirta. To yanzu kai saboda Allah dan ashawo, kai ne yanzu kai nike jira ka anshi musulunci na?
Na.
Eh? Ka ce yanzu kai sallah kake da azumi, amma jira kake sai dan ashawo wai shine zai halattar da musuluncin ka, saboda ya tsuho ya yi hurhura. Tun kiyahinta hurhura aka yi, ba daga ta ake a buga da ƙasa a yanke abi da gishiri da magi ba. Eh? Saboda haka ka dai hattara, ka bi a hankali. Saboda haka alaramma, ina ganin za mu gangara wurin masu Tambayoyi.
Tambayoyi.